شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. قل يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da muka haɗu a wannan masallaci namu mai tarin albarka, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake cikin tashar mota, kuma a wannan babban gari namu mai ɗimbin tarihi da albarka, garin Zuru. ‘Yan uwa na kusa da na nesa, waɗanda sautin turun sifika yake kaima, ina karanta mana gaisuwa ta addinin Musulunci, wadda Allah Ta'ala ya shar'anta, manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnantar, ita ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga cikin iyawa ta Allah, Ubangijin da yake kaddara abin da yake so lokacin da ya ga dama a kan cincinta. Allah ya sake ara mana lokaci domin ci gaba da tafsir na Alƙur'ani mai girma. Daidai wannan rana ta Lahadi, yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen halitta mai gidanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda zai dace da yau muna 26 ga watan 3 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. In labarin ya inganta, yau muna shekara 2023. Haka ne? Ya Allah, muna roƙo, muna bara, Allah ka kama mana aikin nan, kuma Allah ka samu yi shi don ka kuma kai kaɗai, kuma Allah ka yi mana agaji ka amsa mana, kuma Allah ka yi mana kariya kada mu ɓata aikin bayan ka amsa. Jiya mun yi karatu a wannan sura mai albarka, Suratu Yasin. Akaramakalla, ina ma kwana?
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Wato muna labari kan abin da ya shafi kiyamar Allah a jiya. Mun yi magana kan abin da zai faru a kiyamar Allah. Allah ya ce wannan rana ta kiyamar Allah in ta tsaya, Allah ya ce nakhtimu ala afwahi, za mu hana bakunan su magana. Allah ya ce wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Da hannayensu da jikukunansu da ƙawahunsu za su gaya ma Allah gaskiya abin da ya faru. Ita shiriya Allah yake baiwa ɗan adam ita. Allah ka ɗauka shiriya ya ba wanda ya ga damar shiryawa shiriya. Idan Allah ya shiryar da kai, ba wanda ya isa ya ɓatar da kai. To kuma in Ubangiji ya ɓatar da ɗan adam, babu wani ɗan adam da ya isa ya shiryar da shi. Dubararka da salon maganarka da iya zancenka da gutsuri tsoma ɗinka ba zai sa ya gane ba, saboda Allah ya yi shi ba shi yi ba. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Kamar yadda Allah yake rufi ga zukatan mutane, Allah yake son ya ba mu labari. Yanzu kiyamar Allah, wayanda Allah ya batar, Allah ya gaya mana abin da zai faru. To a nan duniya, yadda Allah ya rufe zuciyar ba ta iya ganin daidai, ba ta iya kallon daidai. In ka zo ka mai wa'azi da abin da ya kai wanda bai da kyau, abin ba kyau, amma bai iya gane ba kyau, ɗauka dai kamar kana zagin sani don baka yi masa daidai ba. Kuma shi ɗin bai da rabon shiriya ne, an rufe zuciyar baya gani. Allah ce fa innaha la ta'mal absar.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ce makafi ne ba sa gani, makafi ne ba sa gani, kuma la ta'mal absar ba gani ne irin na idanu ba, gani ne na zuciya. Shi na ce walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Wallahi wanda duk Allah bai yi mai ni'ima da shiriya ba, kun ga Qur'anin da muke karantawa, wallahi kallon yake shiriri ta haka. Zaka iske wani bawan Allah ga al'amarin duniya fasihun ne, fatanan bi duniyahu mutaghafilan an dini.
Duk al'amarin duniya ya zo, in aka sa shi ciki, in tsarin gina na, za ka ga ya yi tsarin gina wanda ya kamata. In matsalar mota ce ta lalace, da ya dube ta ya san mi an matsala. In mutum na abai da lafiya, yana kallo na yana gane mi an matsala. Amma in an ce mai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka bi shi, shi a shiriya godabe madaidaici, sai ga kana ɓata lokacinka. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Shi yasa wannan aya da Allah rama ya karanta, sai Allah ya ce walau na sha'u, da mun ga dama, laqamasna ala a'yunihim, da idanuwan ma in mun ga dama, in ji Allah ya ce laqamasna, da mun shafe, ala a'yunihim, akan gannansu. Kuma Allah ce fastafa usirata, sai su yi gaugawa wajen kai koma da aka yi. Allah ce to fa anna yubsiru, ya za a yi su iya gani? Jama'a, kun fahimci wannan? Abinda Allah yake magana, ganin kama na idanu, Allah ya ce walau na sha'u, da mun so, na tsamasna ala a'yuni. Kalimar tsamasu da Allah ya ce latamasna ala a'yunihim, ba latamasna ala absarihim ba. At-tamasu shine kamar yadda ake filista ga gina. In aka yi gina ba akwai 'yan ramu-ramu ba? In aka yi filista za ta koma flat. Haka ne? To Allah ya ce da mun ga dama da mun shafe wannan kwarhin na idanu gaba ɗaya. Allah ya ce da mun mai sai kamar bayan ƙiya mu shafe shi gaba ɗaya. Babu ido, babu alamun ido. Allah yana iyawa ko bai iyawa? Allah ya ce to ganin naku ma da kuke ganin kuna gani yanzu, fa anna yubsiruna, ya za a yi ku gani? Akwai yanda za a yi? Babu yanda za a yi. To yanda ka ga in an shafe idon ka ba yadda za a yi ka gani, haka wanda Allah bai yi marabon shirya ba, ba yadda za a yi duniya ka dora ya saman gode. Ba yadda za in ka jawo shi ma gani yake ba na a hanya ba. Inda zai gane na a hanya sai icen kabari ya hau kansa. In ya falka baya iya zuwa ko ina. In mala'ikun mutuwa suka zo, in mala'ikun tambaya suka zo suna tambayarsa, ranar zai gane ya yi kuskure. Shi na Allah ya ce da mun ga dama lafa masna ala a'yuni, da mun shafe gannan su gaba ɗaya, fastaba usira fa anna yubsiru, ya za a yi su iya gani? Aljawabu ba za su iya. Sai Allah ya ci gaba ya ce a karama.
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Allah ya ce walau na sha'u, da mun ga dama musu Allah, in ji Allah. Wayannan da ake ta yi ma wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku daina kaza ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku yi kaza, ku yi kaza. Allah ya ce walau na sha'u, da mun ga dama, in ji Allah ta'ala, ya ce lamasakhna ala a'yuni, lamasakhnahum ala makanatihim. Allah ya ce da mun ga dama lamasakhna, da mun shafe su. Da mun yi me? Da mun shafe su. Almaskunan shine lokacin da suke hada-hada din ta saba ma Allah, ta cuwa-cuwa, ta ganin dama. Allah ya ce da mun ga dama musu Allah, in ji Allah, la masakhnahu, da mun shafe su. Kamar yaya? Da ya maje su aladai gaba ɗaya. Duk wanda kake gani ɗan ta'addana ya ɗauki karuwa ya tai da ita wani hotel yana zina da ita, yana cikin ɗakin, Allah ya ce
تأتيهم حيتانهم إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وقالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يرجعون. فلما نسوا ما ذكروا به.
Barakallahu fika wa jazakumullahu khaira. Kai mai tsallake da yawa.
Inda muke magana, Allah ya ce kulna, sai muka ce musu kunu qiradatan, ku koma birai. An gane, ya ɗauko labarin ne. Allah ya ce ku koma birai. To Allah ya ce wayannan masu saba ma Allah, Allah ya ce launa sha'u, da mun ga dama, lamasakhnahu, da mun shafe su ala makanatihim, akan nan inda suke aiki, nan inda suke saƙon na Allah. Allah ya ce nan za mu maishe su birai, ko mu maishe su aladai, ko an maishe ga aladai ina gai fa masda'u mudiyan wala yarji'una, bai iya zuwa gaba, bai iya zuwa baya. To ko gida ka ce ka zan biri, mi za ka ce wa matarka? Tunda ita wancan ta sani, kai kuma ka koma biri. Shekawa ma za ta yi ko? Tana gida kawai ta ga biri ya yi cikin ɗaki. Shi na Allah ta'ala ce da mun ga dama. Daga cikin ƙura wani ya karanta alama ka natihim, akan bagirransu da suke wannan sabon Allah. Allah ya ce a nan za mu shafe su gaba ɗaya. In muka masu haka, Allah ya ce fa masta'u mudiyan wala yarji. Ba su iya zuwa gaba kuma ba su iya zuwa baya. Amma annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roki Allah duk abin da al'ummar annabi ta yi kada a yi mata irin wannan nusku, kuma Allah ya ce ba za a mana. An gane? Diya da mutanen ka sabon Allah, mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ba zai maishe su birai ba, Allah ba zai maishe su awaki ba, Allah ba zai maishe su aladai ba. Amma da ya so da yana iya haka, yana da dama, kuma in yayi ba mai ce mai don mi. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Shi yasa sai Ubangiji ta'ala ya ce in yan masu haka fa mastata'u mudiyan wala yarju, ba su iya zuwa gaba, ba su iya zuwa baya. Allah ka gafarta mana. Amma ga wata aya nan da Allah ya faɗa, me Allah yake cewa karam?
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka tsawaita rayuwa ta yi, yayi tsawon kwanaki, Allah ya ce nunakisuhu fil khalqi, za mu tauye mai halittar da muka yi mai farkon al'amari. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka rayar da shi imaratan, muka rayar da rayuwa ta yi, wa haya hayatan tsawila, yayi tsawon rayuwa a duniya, Allah ya ce nuna kisu fil khalqi, za mu tauye mai halittar da muka yi. Allah ya ce don Allah ‘yan uwa, afala ta aqiluna, ba za ku duba ba ku ga yadda Allah yake tsari? Maji ƙarfin nan da ke sunguma buhu shi kaɗai, yau ya waye gari sai an gama mai da sanda ya yi tahiya. Dan Allah ba ku gani ba? Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi, wanda duk muka yi matsawan rayuwa sai mun tauye shi a cikin ran. Wannan cikin rayuwa din sai mun tauye maka matsayin da aka gare ka. Wannan da yake yawo in ana neman masu dubara, shi ake nema domin dubara ta yi. Yau gashi ya koma shi ma sai a yi masa dubara. Wanda ake cewa yau in ya zo sai an zo an gane shi, yau shi ka son a kai shi ya te shi ga mutane. Saboda wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi, wanda duk muka rayar in dai duniya ce, to sai mun tauye mai halittar da muka yi. Kana nan sai ka fara jin tsarar kana ciwo tana ƙara. Kana nan wani bisa ga tahin ƙawarka yana zafi. Kana nan wuta sai ka ji kai kwana ma ya san ɗan kaɗan gare ka, ba ka iya kwana da yawa. In ka farka ƙarfe 2 na dare ba za ka koma yin kwana ba sai gobe in safiya ta waye. Goro wanga da ake ci, wata ran sai an ɗan gurza ma shi an haka tunda an saba da cin bauri, a tsotse baurin dai, amma babu haurunci, an kada hauro. Yanzu ku duba yaro, yaro ɗan ƙarami, in haure ne ya faɗi, wani zai koma fitowa. Haka ne? Amma wa man nu'ammirhu, wanda duk ya wuce lokacin yaranta, nunakkisuhu fil khalqi, da hauren ya faɗi, ya faɗi kenan. Sai dai in an gama kiyamar Allah a cika mai hauro ne. Amma nunakkisuhu fil khalqi, sai mun tauye mai wannan rayuwar. Allah ya sa yan uwa kun fahimci wannan. Ai wannan alama ce ta Allah, duk abin da ya ga dama shi na iya yi ma ɗan adam. Da wannan ne gwamnati ta ɗau mataki, tunda Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda nan rayar, nunakkisuhu fil khalqi, za mu tauye mai arziki. Suka ce in kai shekara 30 kana aikin gwamnati ka aji, ko dubara gare ka yanzu ba ka iya yin ta. Wallahi malam, ko malamin da adda ƙoƙari yana karantawa, in ya shekara 30 dubaru ɗaya zai yi, ya kama zuwa yana ba ku dariya, amma topic ɗin da ake son ya karanta da ya kamata ba shi iyawa, saboda wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi. Dakta mai ɓare cikin mutane in ya shekara 35 aka ce ya dawo gida, shi ma in ta kama shi ya tai a kai shi a ɓare. Amma duk wanda ya tsawon rayuwa, Allah ce sai mun tauye mai halittar da muka yi masa. Wannan shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce, wato da muka halicci ɗan adam, wala qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mu halicci ɗan adam akan mafi kyawun halitta. Haka ne? Sai Allah ya ce thumma radadnahu asfala safilin. Sai muka mai sai bayan baya. Abdullahi dan Abbas ya ce sai dai masu imani kuma su ma makaranta Ƙur'ani, to Allah zai masu gatancin da bai yi masaura. Allah zai yi ma alarammomi gatancin da mu gama garin mutane ba ma samu. Allah zai bar musu idanuwansu. An gane? Mahaddacin Ƙur'ani, Allah yakan bar mai gani ne, kuma Allah yakan bar mai sauti ne, saboda tabarrukin Alƙur'ani mai girma. Ku bari in ba ku misali. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ai mahaddacin Ƙur'ani ne, amma har yanzu yana gani. An gane? Kuma in ka ji murya ta baka cewa shi na. To duk wanda aka yi alaramma, Allah yana mai alfarma Alƙur'ani, in ji Abdullahi ibn Abbas. Don haka mahaddata Ƙur'ani, ku tashi tsaye ko don a ma idanu ka haddace Ƙur'ani mai girma. Wato Allah yana son makaranta Ƙur'ani. Ni'ima ta duniya kenan, balle an ta lahira. Waga ta duniya ce da aka ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi, wanda muka raya za mu tauye mai halittar da muka yi mai. Dan Abbas ya ce su kuma alarammomi za a bar musu sautin su, kuma za a bar musu ganin su. To ya ga lahira ya kake. Ya ta lahira, ulaika ahlullahi wa safwatul mala. Wallahi lahira alarammomi su an manya. Kakka bari har da ka taɓa ci inda don rigimar siyasa. Wallahi. Wasu kawai riƙe har da ka daram, nan za a bar maganinka, nan za a bar ma sautinka. In aka ta lahira, ula'ika ahalullahi wa safwatul mala. Yadda ka mutunta Qur'ani a nan duniya, iyayenka ma sai Allah ya mutunta su. Iyayenka ma sai Allah ya musu abin a zo a gani, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce tuwafi za a masu na zinariya da kambe na haske. Shina malam mai shaɗibiya ya ce hani'an mari'an walidaka alaihima malabihu anwarin min at-taji wal hula. Tace fa ma zannukum bin najli inda jazaihi, ya ce ulaika ahalullahi wasfatul mala. Amma su ma ulil birri wal ihsani was sabri wat tuqa.
Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka a dage a karanta Qur'ani mai girma, a koma makaranta har da a buɗa a ci gaba da yi. Allah ka ba mu ikon yi. Don haka sai Allah ya ci gaba ya ce a karan maka.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
In ba ku mance ba, farkon sura tana magana kan manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi shine Alqur'ani mai girma. To an samu wasu da yawa daga cikin Larabawa suna zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gatancin da Allah ya yi wa manzan Allah, in an zagaye Allah da kai ne yake rama. Don haka sun gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna cewa manzan Allah mawaƙi ne, ba annabin Allah ne ba, Allah ya aiko shi. A wata aya aka rama kalla suka ce bal
بل قالوا بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
in ahlamu. Wa yaquluna inna latariku alihatina.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Am yaquluna
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Kun ji abin da suka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya da alaran mai fara karantowa suka ce bal qalu adghasu ahlam. Wannan abin da manzon Allah ke faɗa yana cewa Qur'ani ne wahayi Allah ya masa. Ai adghasu ahlam, yashe yashen mafalki ne, abubuwa ne na mafalki, su ne kawai annabi in yayi mafalki sai ya zo shi dora gaya ma mutane. Bal suka ce a iftarahu, annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi creating din Qur'ani da kansa. Suka ce kai bal huwa sha'irun, mawaki ne kawai, fa innahu yaqulu al-qawla bil khiyar, yana faɗin magana abin da zuciya ce ta bashi. Ka san mawaki in ya tashi kallon abu ɗaya zai yi, sai ya samu maganganun da zai faɗa waɗanda za su dace da son ransa. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka suna cewa falyatina bi ayatin, in dai har annabin Allah ne, to muna son ya zo muna da aya kama ursilal awwaluna, kamar yadda aka aiko annabawan farko suka zo mana da ayoyi, to a gaya ma manzon Allah ya zo mana da aya. Wa hadha su'alu ta'annut, wannan tambaya ce ta cin zarafi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa ƴan uwa mun fahimci wannan. Akwai wata aya wadda manzon Allah bai zo da ita ba? Duk ayar da ya kamata wani annabi ya zo da ita, annabi ya zo da kutankucin. Amma su son suka yi a zo da ayar da su suka son a yi, ba wai a zo da aya wadda annabi ya zo da ita ba, a'a, ya zo musu da irin ayar da suka son a zo musu da ita. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Yanzu wanda duk ya karanta Qur'ani, ai ya san babu wata aya irin Alƙur'ani. Saboda yanzu mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 1434 a kabari kwance. Amma yau in an karanta Qur'ani sai ka ji kamar da kai na aiki. Da Allah ba haka ba ne? Wallahi wani jin zai yi kamar ma ka gane shi, ka ga abin da yake na ka faɗi abin da. To aya shekarar ta 1434. Don haka in ana maganar mu'ujiza, Ai babu kamar Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. In ana maganar mu'ujiza, babu kamar Alƙur'ani mai girma. Ko da Allah ya aiko manzon Allah, Larabawa na da ɗabi'a ta ƙwarewa wajen salon tsara magana. Da zuwa Ƙur'ani ya fi su wannan. Suna da ɗabi'a ta ijaz, suka iske Ƙur'ani ya fi su ijaz. Har yanzu malaman da ke fassara Ƙur'ani ba su kai ƙarshen hidda ma'anonin Ƙur'ani. Har yanzu malamai masu ɗiban balagar Ƙur'ani ba su kai ƙarshe ba. Har yanzu malaman nahawu ba su ƙara ɗibar ilimin nahawu a cikin Ƙur'ani ba. Har yanzu malaman tajawidi ba su kai ƙarshen gano ilimin tajawidi a cikin Ƙur'ani ba. Kuma cikin Ƙur'ani fihi na ba'ukum, akwai labarin ku. Akwai labarin man ba a dakun waɗanda a bayan ku. Sannan zai ba ku labarin abin da an kai da abin da aka yi da abin da za a yi. Ƙur'ani ke. Amma su yanzu abin da suke so, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan dutsen Safa wanda suka je maka sun gan shi. Akwai dutsen Marwa, akwai dutsen Uhudu, son suke Allah ya ɗauke su gaba ɗaya kuma ya mai da wurin hadama. Sai ta zallan don su ci gaba da noma wajen. In sun yi haka za su yi imani da Allah gaskiya ne kuma Annabi Muhammad gaskiya ne. Jama'a, wannan abin na gagara Allah. To Allah ran mamisa Allah bai yi ba.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Allah ta'ala ya ce wa ma mana'ana, ba abin da ya hana mu an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwal. Kafin su duk waɗanda suka roƙi Allah ya saukar da aya, da aka saukar musu to sun karyata. Allah ya ce Samudawa sun roƙi Allah annabinsu ya kawo musu taguwa, an kawo, sun karyata, kuma Allah ya halakar da su. Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. In haka an yi ma annabin mu gace mun kawo aya, to azaba ce, alama ta halaka mutanen nan ta yi. Don haka da Allah ya saukar da abin da suka roƙa, to da yanzu wani labari akai ba nasu, da yanzu Allah ya halakar da su gaba ɗaya. To tunda Allah ya yi ma manzon Allah alfarma ba za a halakar da al'umma ta gaba ɗaya ba, don haka ba za ku tambayi aya Allah ya kawo ba, tare da Allah yana iya kawo irin ta ko fiye da. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. To wannan shi na suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na farko dai Qur'ani a daga su a hala. Kiran abin gata na ce yashe yashen mafalki, ko kuma annabi ya yi creating ɗin Qur'ani ya shi ya ƙago abinai ba tare da ya gani a wurin Allah ba. Ko kuma a'a, ɗabi'a ce ta mawaƙa, khiyal ne annabi yake. A wancan aya da Allah mai karanto ta biyu, suna bauta ma gumaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira su ila ibadatillahi wa ya ce ku bauta ma Allah shi kadai. Allah shi ya cincinta a bauta, wanda ya halicci sama da ƙasa, wanda yake saukar da ruwa. An gaya ma wanda ya fika a wurin Allah magana mai muni fiye da taka, kai haƙuri. Suka sake faɗa suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mawaƙi ne na tarabbasu bi. Sai gashi har yanzu da muke magana, duniya ba ran da za a wayi gari a kwana face annabi ya ƙara samun masoya, face addinin manzon Allah ya ƙara ɗaukaka. To shi na anan sai manzon Allah ya mai da raddi. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu karantar da manzon Allah waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, kuma bai yiwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a kira shi mawaki. In huwa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi bai zamo ba illa zikirun, face tunatarwa ce wa Qur'anul mubin, Da abin karantawa wanda yake bayyananne. Qur'ani bayyane yake, dalilai ne bayyane suke. Qur'ani yana magana da mutanen da annan, yana magana da waɗanda za su zo gobe, kuma yana ba ku labarin abin da kuke yi, yana ba ku labarin abin da za ku yi gobe. Kai har da rayuwar kabari sai da Qur'ani ya ba mu labari. Don haka wannan sai Ubangiji ta'ala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi waƙa. Don haka manzon Allah ba mawaki ba. Kuma Allah ya ce wa ma yanbaghi lahu, waƙa ba ta yiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In huwa, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba komai ba ne illa zikirun, face tunatarwa ce, kuma wa qur'anun mubin, da abin karantawa wanda yake bayyana. Wannan shine saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Da yawa zaka ji mutane suna magana akan abin da ya shafi waƙa. Menene matsayin waƙa a addinin musulunci? Manzon Allah dai Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra. An gane? A wata aya ma Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minu. Masu imani ɗan kaɗan ne. Don haka ita waƙa wagga da ake yi asalatan ba addini ba ce. Imamu Shafi'i ya ce ƙaulun magana ce, ita kuma alƙaulu, ita magana, minha hasanun wa qabihun. Akwai magana mai kyau, akwai mummuna. An gane? Ita waƙa gaba ɗaya, in ji Imamu Shafi'i, in ka ɗauke ta bi mujarradiha fa innaha qaulun fiha hasanun wa fiha qabihun. Akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Amma ɗauko ta a sa cikin addini, wannan kuskure na, ba daidai ba. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Wasu na cewa ai akwai waƙe irin malam mai Alburda, irin malam mai Zuhudu, irin su Ishiriniya, ai duka waƙoƙi ne ko? To in ma ka ɗauki dukkanin su waƙoƙi na, sai ka haɗa duka su Mulha, sai ka haɗa su Alfiyatu bin Malik, Alfiyatu Iraqi, duka sai ka sanya. In haka nan ne sai mu koma ga ƙaulun Shafi'i, minha hasanun wa qabih, wannan hasana ce. Allah sa yan uwa mun fahimci wannan. Zaunawa a yi bege, a faɗi wasu kalimomi waɗanda ba su tsallake haddi ba zuwa ga wani jagora ko kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba laifi ba ne. An gane? Amma mutum yana zaune, ku zauna kuna ta ambaton alkhairinsa, shi kuma illa ne. Shi ne hadisin da manzon Allah ya ce wanda ya zo yana muku irin wanda, ya ce ku watsa masa ƙasa. An gane? Don zai iya kai ka ga hanyar da kai ko matsayin da kai ba ka da shi a wurin Allah. Amma tun da an waɗi sai ka yadda. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Amma a zauna a faɗi wasu kalimomi waɗanda suka dace da shari'a, kenan in waɗanda za su dace da shari'a ne, suwa za su yi? Eh? Masana shari'a. Ko in an ce in an yi waƙa wadda bata saba ma shari'a ba, kenan baya da za a yi ka yi waƙa wadda bata saba ma shari'a ba, sai in kai masanin shari'a. An gane? Kuma abu na biyu, ka yi mai ma'ana, kan ka yi wadda ba ta da ma'ana. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Wani malami da ya littafi sai ce abda'u bi bismillahi fi nazmi awwala. Ko kaga ai bismillah ya faɗa. Wannan da waƙe ya faɗa, akwai sabon Allah ciki? Yace tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila. Kaga yabo na yayi. An gane? Kaga wannan bai tsallake haddi. Sannan ya zan abina wanda yake bada amfani ga masu sauraron ka. Kakka yi magana da in an tambaye ka me ka faɗa baka sani. Sannan in ka faɗa ba ta da ma'ana, kai ma wannan ma bai da amfani.
An gane? Kamar misali, wani daga cikin masu begen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Muhammadu, ka kula da ni a cikin masoya, ka sa da ni. Annabi ke sa mutum cikin masoya? Ba aiki ne ba ne. Kamar yaya kula da kai? Ya na ka don Allah yanzu na cewa na zo kula da ni, ya kaka nuhi in kula da kai? Eh? Yanzu dai a ce mutum ya kula da kai, ya na zai kula da kai? To yana kabari kwance shi. An gane? Kaga misali kai baka yabi manzon Allah ba, kuma baka yi kalmomi waɗanda za su zan amfani zuwa gare shi. Amma da za ka faɗi maganganu, ƙila salati za ka yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko za ka yi wasu maganganu da za su sa yara ko manya su ji suna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wasu malamai na ganin babu matsala, amma bi mujarradi shi'iri la bi mujarradi dabbi, waƙa ba tare da kiɗa. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Shehin malami Abubakar Jabir Aljazairi ya ce kiɗa a musulunci wannan ba zai halatta ba. Ya ce in ba wurare guda biyu ba, in an kai amarya ya halatta a ba su dama su ɗan kiɗa, ɗan abin kiɗi don a san yau akwai amarya gidan. An gane an ma amarya haka. Ai matsalar dijan ma ba mata na ke yi, ko wancan matan na ke yi da kansu, ba maza ke yi. An gane? Yanzu kuma DJ wani sabon iskanci ne ake. An gane? Wata sharholiya ce mummuna. An gane? Waɗannan su ya ce ya halatta in an samu wannan wuraren a tabbatar an ya halatta, shi ma ja'izi ne. Kusan dai abin da an halatta ko? To kuma shi ma ba malamai da limammai da ladannai da 'yan agaji ke kiɗa ba, matan za a bar ma. Ai mu ma da muna yi can ƙasar mu ko? Ban san ko nan kuna yi. Da ya an sa mai an sa yarinya lalle, ƴan mata za su ɗan yi kiɗin ƙwarya ko? To irin wannan Jabir Aljazairi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ya halatta. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Amma dai kana malami ka zo a masallaci ka kashe ganguna. Amma ya kuma yan Allah. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Allah ka tausaya mana. Sai Allah ya ci gaba ya ce a ƙaramin.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Allah ya ce kuma wannan Qur'ani an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi li don ɗaya yunzira man kana hayya. Annabi yayi wa'azi ga wanda yake rayayye, shine musulmi mai imani. An gane? Kamar yadda Allah ya ce fa zakkir fa inna dhikra.
فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah ya ce fa zakkir.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
Kaga wanda aka yi wa'azi ya gane wa'azi ya yi mai amfani shine manyan haƙori, wanda ke jin tsoron kyacewar Allah ta'ala. A aya ta farko da Allah mai karanta, Allah ya ce fa zakkir inna fa'at dhikra. Ko kayi wa'azi, lalle wa'azi yana amfani. Wa zai amfana? Yace sai ya zakkaru man yakhsha. Wanda ke jin tsoron Allah shi zai amfana da wa'azin da aka masa. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Don haka mi'iyar ka zauna a karanta Ƙur'ani, in kana son ka gane na ƙwarai kake ko ba na ƙwarai kake ba, zauna a karanta ma Ƙur'ani, kana gane matsayin ka. Ƙur'ani ma'auni ne. Imanin ka in yayi sama kana ganewa in an karanta Ƙur'ani. Imanin ka in yayi ƙasa kana ganewa in an karanta Ƙur'ani. Shi yasa Ƙur'ani Allah ya faɗa a suratul Anfal yake cewa innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innama, malaman balaga suka ce hiya adatu hasari. Abin sani kawai innamal mu'minuna, wa'anda an mu'minai suna wa'anda idza, ita kuma zarfu zamanin ne, hafidun ne li shartin mansubun li jawabi. Duk lokacin da zukirallah aka ambaci Allah, masu imani kan wajilat qulubu, zukatansu za su girgiza. Wa iza tuliyat alaihim, in an karanta musu ayoyin Qur'ani, Allah ya ce zadatuhum imanan, za ta ƙara musu imani. Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogara ga Allah ta'ala. Shi yasa sai Allah ya ce wannan Qur'ani an saukar da shi liyunzira man kana hayyan, don a yi wa'azi ga wanda an rayayye, wanda adda zuciya tsalkakakka. Shi yasa in an zo ana wa'azi, da kai mai wa'azi, da kai aramma, da kai shugaban ƙungiya, da shugaban agaji, da ma 'yan masallaci, ga ku ɗauki wai a ɗauko ayoyin Ƙur'ani a kai ma na waje ba da ku ba ku. Kamata yi ka tara ka ji inda kuskuren ka yake, ka gane mi an gyaran ka don ka gyara. Wannan shine ma'anar amfanin wa'azi. Amma in kullum ya zan wa'azin ku zuwa ga wasu na na waje, ku ba kwa taɓa kawunan ku, to bane ya ci. Bane ya ci. Shi za ka ga mafi yawan wa'azojin da za ka ji ana ta yawo da su, wa'azi na da in an taɓa wani ko an ci mutuncin wani, to sai ga ana ta yawo da shi. Ka yi wa malam ya yi ragargaza ko an taɓa gwamnati. Ko ku suwa ne an ka taɓa yau? A'a, kai kamata ya ka ji ina an ka taɓa ka. Ba ka tai wa'azi a taɓa wasu ya kamata ba, ina an ka taɓe ka don ka gyara. Iya dama ta an ka baka ta gyara, yana yiwa tafsirin baɗi ba da kai za a yi ba. Ni da nake magana yana yiwa tafsirin baɗi ba da ni za a yi. Menene a gyaran da ya kamata in gyara, ka gyara, mu gyara, su gyara? Wannan shine abin nema. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wannan Qur'anin mun saukar da shi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li dan dai yunzira, manzon Allah yayi gargaɗi ga man kana hayya. Yunzira abin da ake nufi gargaɗi, abin da kake wanda bai da kyau ka bari, abin da kake wanda ba daidai ba ka daina. Matakin ganewa na farko, ka gano abin da kake ba daidai ba ne. Matakin ganewa na shirya ta farko shine ka yadda abin da kake ba daidai ba ne. Mataki na biyu shine ka daina abin. Amma kullum ka ɗauki kai na ƙwarai kake, su ba na ƙwarai ba, to yau na kai za ka gyara? Shi na Allah ta'ala ya ce waya hikkal ƙauru, kuma an zo da shi ne don in ka yi gargaɗi ta kalima ta azaba za ta tabbata alal kafiri daga arna. Sai ka ce wallahi ba a wa'azin, wallahi ba a yi. Yanzu akwai wanda shi da an haɗa wa'azi shi yasu su an sahun farko masu cewa wallahi ba za a yi wa'azi. Shi haka an ga halicci shi. Kuma ba kullum mu ya sarun lima kulika. Annabi ya ce kowane ɗan adam za a sauwaƙe mai abin da aka halicce shi don shi. Wanda an ka halitta don shiga wuta, aikin shiga wuta bai mai wahala. Wallahi sai yayi. Mi ya ce a wa'azin dai abba ai, mi ba musun wa'azi. Don me ya ce? Don ba musu. Wai kun san akwai gari guda biyu ko? Garuruwa guda biyu, kamar a haɗa local government. Da yawa za ka samu garuruwa guda biyu, amma da wanga gari da wanga gari ba a shi. Ko ba a samu? Gari na guda biyu, local government guda ta, amma mutanen wanga gari da mutanen wanga gari ba su amince ma juna ba. Eh? Kamar Riba da Bena ko? To ban waɗi ba, kai ka kai ka faɗi. Wato mutanen boko Da mutanen Bese. Sai an ka tai ana kamfe, sai ‘yan Koko sun ce alheri, sun ce ai koko da si. Wato, wannan ɗan takara su ba su gamsu da shi ba. Kaga an ce alheri, sun ce ai koko da si. Su ba su da buƙata da shi. To, duk lokacin da wanda Ubangiji Ta'ala bai yi ma rabon shiriya ba, duk lokacin da ka ɗauko mai abu, ko da kana ganin daidai na, to shi ba zai ɗauki wannan abin daidai ba. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Shine Allah ya ce Qur'ani in aka yi wa'azi, liyunzira man kana hayyan, wanda adda rayuwa, wanda an musulmi mai imani, wato zuciya ta za ta wartsake, zai yi imani har ya kwana yana kuka da an ambata mai laifi. Shine Allah ya ambaci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in an karanta musu ayoyin Qur'ani, kharru sujadan wa bukiya, za su faɗi suna kuka. Amma kai ana karatu kana dariya. Allah ya gafarta ma Malam Bala Dan Kalba don ya mutu. Wani ɗaya na daga cikin manyan malamanmu da ke Argungu, ana ce mai Malam Bala Dankal. An je Makka ne, an dawo ɗaki ana labari. Ya ce, ai ɗan Najeriya, saboda ka san Makka in ana tarawih za ga ana ta kuka. Ya ce in ga ɗan Najeriya yana kuka Makka, kakka ko tambaye shi. Kwagiri ne ya faɗi, amma ba magana ayoyin Qur'ani. Eh, yawa, ya san mana shi, amma magana ana sallah a ina. Allah ka gafarta mana. To Allah ya ci gaba ya ce a karama kalla.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Kun ji wannan?
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Na'am.
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Mun ji wannan.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan dakatawa karatu malam ta wani baba namu wai ba zata. Jama'a duk ba su yi tsammanin malam ya ce subhanakallahumma wa bihamdika ba. Amma malam ya faɗi haka, muna addu'a Allah ya sanya wa rayuwa albarka. Wannan karatu da aka gabatar yau zama na uku a wannan masallaci na Masjidu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah Ubangiji ya sanya albarka a ciki. Akramakallah, akwai tambayoyi kamar haka. Da farko mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce wai shi ne ke azumi sai mazi ya fito mashi, to yaya matsayin azuminsa?
Na farko dai ka ce ba a yi tsammanin cewa subhanaka Allahumma. Ni ko na san kowa na tsammanin cewa subhanaka Allahumma. Yana nuna bai kamata in tsaya ba kenan ko? Yawwa. So mutumin da yake azumi mazi ya fito masa, na farko akwai mazi na ɗabi'a. Akwai mutumin da yake da mazi na ɗabi'a. Saboda ƙarfin shawar da aka gare, ko babu komi yana iya yin mazi. Amma riƙa waya ka kalli wani abu wanda bai da kyau, ko ɗaukar wani tunani zuwa ga wata mata wanda zai sanya ka har ka yi mazi, wannan kuskure, haramun. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan.
Kuma aƙallu haja yakan rage ma daraja azuminka da ka yi. An gane? A wasu malamai ma suna ganin sai ka rama azumi. Amma azuminka yana nan, amma dai ka sani ka yi laifi kuma lada azuminka tana raguwa. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Haka Allah ka tausaya mana. Na.
Mai tambaya ta gaba, bayan ya gabatar da addu'a, ya ce yana roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu da malam da sauran waɗanda suka halarci wannan majalisi, ya hana ma naman mu shiga wuta, tare da cewa ya hayyu ya qayyum. Sai ya ƙara da cewa, malam, menene hukuncin auren da aka saka sirrul mahabba a ciki? Wato sirrul mahabba shine namiji ya yi wa mace sirri don ta so shi kuma ya aure shi. Malam, yaya wannan aure?
To, na farko dai addu'ar da ka yi mana, Allah ya amsa mana haka. Ya ce da ni da ku gaba ɗaya da duk wanda ya saurari wannan karatu, Allah ya hana namu mu shiga wutar jahannama. Allah ka kare mu da shiga wutar jahannama. Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode. Magana ta biyu, armen da aka yi sihiru, ko aka yi sihiri domin yarinya ta so mutum. To asalin sihiri irin wanga na kulumboto na biyar bokaye don yarinya ta so ka kafirci na. In ka yi kai yadda ka kafirta, yanzu maganan musulunta za ka yi da kuskuren da ka yi. Amma armen yana nan kake son ka ce ko bai nan, armen yana nan. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Armenka yana nan, amma dai ka sani ka yi laifin da shirka ne zuwa ga Allah. Ana buƙatar ka nana ta kalimar shahada saboda kai ba musulmi ba ne. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Sannan ina muku rantsuwa da Allah, irin wannan duk sarkulle ɗaya na. Sarkulle ɗaya na wani sihirul mahabba. Duk malamin da zaka je waje ne ya baka maganin sihiri, hauka ɗaya da zai ma wa yarinya ta soka. Abin da zai ce ka je ka samo mai goro fari. Kaga shi tun nan ya hita. A ya ci goro fari dama shi abinci. Ya ce ka samo biya rana. Kun san biyan rana ko? Suna ne ana rabu. Abin ga ake ce mai gashi na maganin typhoid. Sanga-sanga. Kun san sanga-sanga? Ya ce ma ka samu horin goro da sanga-sanga. In ka kawo mai sai ya rubuta ma wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Ai wanga abin inda in ma aka fassara ma ayar akwai matsala. Don laula an ra'a burhana rabbi abin ba zai yi ba ke. Don haka kawai ku tuba, in kana son yarinya ka yi arwala ka koma masallaci ka gaya ma Allah, Allah zai baka ita in rabon ka ta. Kuma in ka ga baka arme ta ba shine alkhairi ga rayuwarka da addinin. Allah ka tausaya mana. Na'am.
Amin summa amin malam. Malam ba ya ba ku sirri ba ne, kada ka ji an ce haka nan ka ɗauki rubutawa ko ka yi bai yi.
A ko shi ya ƙarshe sai ya rubuta ma wawun ƙarshe, sai ya yi ma fo angle, ya rubuta ma waw can, nan kuma ya rubuta ma waw, nan ƙasa ya rubuta ma waw, nan ya rubuta ma waw. In ka sa waw da wasali bisa waw da wasali bisa, me zai ce kenan? Wawa. Wallahi duk wanda zai baka maganin soyayya sai ya rubuta ma wannan wawa sau biyu, zai rubuta ma wawa. Allah ka tausaya mana.
Allahu akbar. Wato matsala ahli sunna kenan. Malam ya yi wani karatu ya ce mun san naku mun san namu. To shine na malam ke nunawa. Tambaya ta gaba, malam ya ce wai ina hukuncin wanda aka yi basihiri ko kuma yake da aljannu? Ana aljannu sai su dinga sa shi wasa da sallah, ko alwala yayi ya zama bai iya tashi ya yi sallah, ya kasance dai ita sallar ba ya riƙe ta ba. Malam, wannan yaya hukuncin shi? A ƙarshe shi ma ya ruhe da addu'a ga reka da alaramma da kuma 'yan uwa musulmai da kuma suka halarci wannan zama da aka gabatar a yau.
To fatan da ya mana dai Allah ya saka mai da alkhairi. Matsalar jinnu malam mutala aka gani.
Da shi da Malam Sabira ya motsi. Ko a ta wajen Malam Umar Rabi'a, amma ni matsala aljannu ba ta bace da mutane daga hulɗa. Na'am.
Malam, yana ganin tambayoyin da suka shigo kenan. Amma da yau majalisinka ya samu ziyara ɗaya daga cikin shugabannin da'awa na yankin Bajida, Malam Sani Bajida, babban limamin garin Bajida. Muna nan tare da shi.
Shi malaminmu kuma abokin mai gidanmu, Malam Usman Magoro. Mai gida, mu ne maka addu'a Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, kuma Allah ya sa gama da duniya lafiya. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka tsalkaka. Allah, muna neman afuwa daga wurinka, ka yafe mana zunuban da muke da su a wurinka. Ya Allah, ka rufe asirin mu duniyar mu da lafiyar mu. Ya Allah, muna roƙo muna bara, matasan mu, Allah ka ba su aiki. Ya Allah, ka baiwa matasan mu aiki. Ya Allah, ka baiwa matasan mu aiki. Ya Allah, muna roƙon ka sanya shugabancin mu ga waɗanda ke son mu, waɗanda suke son al'ummar mu, masu tausan wannan ƙasar tamu. Ya Allah, muna roƙo muna bara. Ya Allah, ka sa aljanna ta zan ita ce makoma gare mu. Allah, ka yi mana sauƙi wurin ɗiban rayuwa. Allah, ka yi mana sauƙi wurin ɗiban rayuwa. Allah, ka sa kabari ya zama mafi alkhairin masauki gare mu. Allah, ka sa kabari ya zama mafi alkhairin masauki gare mu. Ya Allah, ka yi mana abin da ba mu iya maka wannan. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى أمالنا، ولا إلى النار مصيرنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.